من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri a daidai wannan lokaci mai albarka, insha Allah yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 26 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441. Gobe insha Allah ta'ala mai iya yiwa ina fatan ya zama shine darasi na ƙarshe, shine mun yi darasi 27 insha Allah ta'ala. Ina zaton ina da mitin in na kammala da wuri insha Allah ta'ala darasin gobe shine darasi da za a kammala tafsirin bana na watan Ramadana, hijira shekara ta 1441. So ya zama jajiberin tafsiri. Gobe kuma insha Allah ta'ala shine sallan tafsiri insha Allah ta'ala. Yau da jajibere ne kenan. Abinda muka karanta a Qur'ani, Allah ta'ala ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya samu a cikin bayan da Qur'ani zai cece su gobe kiyama. A darasinmu na yau, kamar yadda muka saba, kamar kullum muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan albarka da gafara da rahama da ‘yantawa daga wuta da yake a wannan wata mai albarka, Allah ta'ala ya mana tarayya a cikin haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna gobe kiyama. Dukkan wani abin da muke nema na alheri a wurin Allah ta'ala, muna tawassuli da kyawawan ayyuka da muke, Allah ta'ala ya amsa mana. Dukkan wani abin da muke neman tsari ko kariya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duka ya kare mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, addu'o'i da muke dare da rana Allah ta'ala ya amsa mana. Annoba da aka samu kai a cikinta a Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Sauran ƙasashe da aka jarrabe su da wannan duka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshenta. Waɗanda suka rasu dalilin wannan cikin 'yan uwanmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su a matsayin bayin da suka yi shahada. Waɗanda suka kamu da cutar, Allah ta'ala ya ba su waraka. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta zama rahama gare mu gaba ɗayan mu. Kamar yadda aka saba, babu laifi mu fara da abin da ya sauwaƙa na tambayoyi. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa da rahama. Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode sosai. Don Allah malam, a garinmu an sanar da cewa saboda annoba da ake ciki ba za a samu daman yin sallar idi ba. Malam, shin yana halatta mutum ya yi sallar idi a gidansa?
Malamai sun yi ƙara wa juna ilimi akan matsayin sallan idi, shin farilla ne ko ba farilla ba, wajibi ne ko ba wajibi ba. A ɓangaren dalili, waɗanda suke ga wajibcin sallan idi dalilinsu ya fi ƙarfi. Bayan nan suka ƙara wa juna ilimi, shin fardu ain ne ko fardu kifaya? Waɗanda suka ɗauka fardu kifaya ne suka ce in a gari an riga an yi ta a matsayin jam'i, ko da ta kubuce mutum babu damuwa, saboda shi fardu kifaya wasu na wakiltar wasu. Wani ɓangare na malamai suka ce fardu ain ne, kowane mutum sai ya sallace ta. Idan muka duba littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 306, sun tafi akan cewa yana halatta mutum ya sallaci sallan idi a gida tare da iyalansa idan bai samu ikon yin ta a jam'i ba ko ba su samu daman yin ta a jam'i ba. Sun kafa hujja da asar na Anas bin Malik radiyallahu an, wanda idan ya fita sallan idi bai samu ba ko wani uzuri, sai ya dawo gida, sai ya tara iyalansa, sai ya musu sallah. Amma a nan sai aka samu siffar sallar da yake baya khutba, kawai zai yi sallan idi yadda aka saba ba tare da an yi khutba ba, sai ya sallace ta. Wannan fahimta a kanta Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa yana halatta, ana iya yi. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya tafi akan wannan fahimta. Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya tafi akan fahimtar ana iya sallatanta. A baya baya irin Sheikhul Islam, ko nan baya baya sosai irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, su Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, duka sun tafi akan halascin ana sallatan sallan idi in ta kubuce wa mutum. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, mujalladi na 5, namba na 156, ya tafi akan fahimtar ana iya yin ta. So da haka ga duk wanda ya zama ta kubuce masa a garin, ko kuma yanayi bai ba su ikon su fito su taru su yi sallah ba bisa ga dokokin da aka ba su ko kuma shawarwarin da aka ba su, a sunna ya halatta ka tara iyalanka a gida ku sallaci idi. Babu khutba, kawai zaka wuce gaba kamar yadda aka saba, ka yi kabbarori guda bakwai: Allahu akbar na ɗaya, Allahu akbar na biyu, na uku. A raka'ar farko kai guda bakwai, sai ka kawo Fatiha, sai ka ɗora sura. Idan ka karanta Suratul A'ala, Sabbih isma rabbikal a'la, yayi kyau. A raka'a ta biyu kai kabbarori guda biyar: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka kawo Fatiha. Bayan ka yi Fatiha sai ka ɗora sura, duk abin da ya sauka na Ƙur'ani. In kuma ka iya Suratul Ghashiya ka karanta ta, wannan ma yayi kyau. In mutum yayi wannan sai ya sallame wa iyalansa, shikenan, taqabbalallahu minna wa minkum. Sahabi Anas bin Malik radiyallahu anhu yana aikata wannan, ko ba a samu wani dalili da ya fi wannan ƙarfi da ya kore a aikata ba. So aikin sahabi yana zama hujja matuƙar ba a samu aikin ya ci karo da abin da Ƙur'ani ya karantar ko hadisi ingantacce na fiyayyen halitta ya karanta ba. Don haka a nan wurin ba a samu wata hujja da tafi wannan ƙarfi da ke karo da wannan ba. Don haka idan mutum ya sallaci idi a gidansa tare da iyalansa, insha Allah ta'ala wannan yayi. Sai dai kamar da na faɗa, ba a yin khutba, kawai sallah din ake raka'a guda biyu. Waɗanda suka samu kansu a halin jarrabawa na wannan, to mutum ya tara iyalansa ya musu nafila raka'a biyun nan, ko kuma sallan idi raka'a biyu gwargwadon fahimtar wajibci ko abin da ya kama da haka, da kabbara bakwai a raka'ar farko da kabbara biyar a raka'a ta biyu. Wannan lokaci ne da da yawa suke koyon ibada. Wani bai taɓa limancin tarawihi ba, amma yanzu yayi a gidansa wa iyalansa. So kaga jarrabawa ce ta zo, amma tana kuma karantar da mu mu koyi ibada da jagoran tan iyalanmu. So da haka kowa sai ya shirya, in ya samu kansa a wurin da akwai amincin da za a fita da kuma lafiyar da za a fita a yi idi, fa ni'ima. Idan haka bai samu ba da a yi asara, to kuma sai a zauna a gida a yi wa iyalai limanci. Insha Allah ta'ala Allah zai ba da ladan da ake nema. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce mace ne. Allah ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya jikan mahaifanka da na alaramma da na masu sauraro guda gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene hukuncin tiyatan vaginoplasty da mata ke yi domin kyautata mu'amalar aure da mazajensu bayan sun samu matsaloli da yawa na haihuwa?
Matsala ta reconstruction na al'aura ga mata da suka samu matsala ko kuma sajiri da ake yi, magana mafi inganci idan illa tana da yawa halal ne. Idan muka duba Samaratu Tadwin na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a shafi na 133 da Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya mujalladi na 26 namba na 59 zuwa 60, duka sun tafi akan cewa idan matsalar tana da girma da ba za a iya magance ta ta wata hanya mai sauƙi ba, yin sajiri don a yi wa mace gyara da zai kyautata mu'amala tsakaninta da mijinta halal ne. Wannan babu laifi akan yin wannan. Sun kafa hujja da hadisin Arjafa da na karanta shi kamar sati 2 da ya wuce amsa fatawa, ta inda ya samu matsala a jikinsa fiyayyen har ya saka wani gaba na azurfa, manzo Allah ya ce cire ka saka na zinare, kuma ya masa gyara, wanda na yi magana mai tsawo akan hadisin. Da wannan ya zama dukkan wani abu da yake jikin mutum daga tsarinsa sai ya samu wata jarrabawa sai abin ya ɗan lalace, to idan za a yi gyara a kwatanta me da shi irin yadda yake, a kwatanta don ba mai iya yin abin da Allah ya yi, a kwatanta a rage matsalar da ta faru gare shi, to wannan halal ne. So da wannan suka ce idan ya zama ba zai iya gyaruwa ta wata hanya mai sauƙi ba, akwai kamar littafi na Ahkamul Jiraha na Dr. Muhammad Muhammad Bin Mukhtar Shankiti da ya magana mai tsawo akan hukunce-hukuncen jin ciwo. Daga ciki ya kawo cewa irin wannan sajiri ko gyara da ake yi wa mata idan daman sun samu matsala don haihuwa ko abin da ya kama da wannan, wannan halal ne a musulunci. Amma sharaɗi na farko malamai suka ce a kiyaye ya zama dukkan wata hanya mai sauƙi ba za ta iya magance ba. Akwai exercise da mata ke wani lokaci bayan haihuwa yana taimakawa. Gabanin su haihu da bayan sun haihu akwai irin kaman exercise, kaman Kegel exercise da suke yi, yana taimakawa in matsala ba ta yi girma ba mace ta yi regaining matuntakanta cikin sauƙi. In matsalar ta yi girma yakan wuce wannan. To a nan sun ce ya halatta dogaro da maganar da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wannan a cikin Suratul Nisa aya ta 19, wani ɓangaren ayar ya shafi maza da mata. Wajibi miji ya kyautata yayi zai zauna da iyalansa, kuma wajibi mace ta kyautata yayi za ta zauna da mijinta. So da haka waɗannan malamai duka sun tafi kamar Lajnatu Da'ima, kwamiti ne na fatawa na malamai na duniya, sun amince akan cewa in buƙata ta kama kina iya yi, musamman in an samu dama ma a ce wacce za ta miki yar uwarki ne mace, to a wannan an fi samun aminci da nutsuwa akan yin haka. So da haka magana mafi inganci halal ne, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, dan Allah menene haƙoƙin ma'aurata akan junansu? Ita ce tambaya ta ta farko. Ina ga wannan mun amsa a baya a tafsiri ƙarƙashin maganar da Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. A ƙarƙashin wannan aya mun yi magana mai tsawo a kai a cikin nan Bakara aya ta 228. Mun yi magana akan haƙoƙin miji akan mace da haƙoƙin mace akan miji. Haƙoƙin miji akan mace shine biyayya cikin komai da komai, matuƙar komai da komai bai saba wa Allah ta'ala ba. Duk abin da miji ya ce mace ta yi wajibi ta inda babu sabon Allah. Na biyu kuma haƙƙi ne ga mace ta yi respecting mijinta, saboda shine jagora na gida. Kasancewarsa jagora to ya cancanci a mutunta shi. Haƙƙin mace akan miji suna da yawa, tun daga ciyarwa, tufatarwa, ilmantarwa, ba da wajen zama, kula da lafiyarta, kula da mutuncinta da makamantansu. Duk waɗannan haƙoƙi ne. Idan an koma zuwa ga tafsirin da muka yi a baya ƙarƙashin wannan aya wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, aya ta 228 a bana insha Allah ta'ala mun yi magana mai tsawo akai. Wallahu ta'ala alam. Kuma malam, menene mafita na yawan saɓani tsakanin ma'aurata? Yaya za a yi su magance wannan saɓani ɗin? To gaskiyar magana, tambayoyi akan saɓani tsakanin ma'aurata sun yi yawa a bana fiye da kowane lokaci. Me iya yiwa ne saboda ayoyin bana mun yi magana akan aure, shika, zamantakewa da makamantansu. Me iya yiwa wannan ya taimaka ake ta turo tambayoyi akan saɓani tsakanin ma'aurata. Wasu tambayoyin ma da yawa maimaici ne, abin da wasu ka tambaya wasu za su tambaya, sai kaga su za a kawo. Ala ayi halin, abin da nake faɗa kawai before na amsa tambayar a addinance, zan ba mu Watakila wani nusarwa da zai taimaka mu fahimci hikimar Malam Bahaushe bisa ga al'adunmu. Idan mutum ya duba shi aure, idan aka yi shi abun taya murna ne, ana attahani'a, ana congratulating mutum, abu ne na taya murna. Shi sa muke zuwa an yi aure a yi ta nuna murna, ana taya juna farin ciki, har ana walima. Amma rasuwa kuma abu ne na bakin ciki da jarrabawa da take sosa zuciya, wani lokaci da sa ido ya zubar da hawaye. Idan muka duba ƙarshen ta'aziyya na rasuwa da ƙarshen taya murnan aure, dukkaninsu iri ɗaya ne. Shine idan aka yi mutum rasuwa, za a zo a masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, inna lillahi ma a'ata, zuwa ƙarshe Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Ana kammala sai a ce sai haƙuri. Sai me? Sai haƙuri fa. In mutum yi aure, za a zo a masa addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. A ango ka ji daɗi, a kaza kaza, muna murna. An kammala sai a ce sai haƙuri. Yadda ake gaisuwa na rasuwa haka ake gaisuwar murnar aure. Menene wato ƙarshen su? Kowanne an kammala sai a ce sai haƙuri. Me wannan ke bayyana mana? Dukkan nasarar aure in ba a yi haƙuri ba, ba a samunta. Yanzu dukka wani wanda ka gani a duniya ana ji da shi, yanzu ga aran ma mahaddacin Ƙur'ani iya jan baki, inda iyayenmu da suka haife shi ba su yi haƙurin zama da juna ba, da ba mu samu wannan alherin ba. Manyan limaman harami da ka gani suke limanci, irin su Sheikh Sa'ud bin Ibrahim Shuraim, su Sheikh Sudais hafizahumullahu ta'ala, da makamantan su Sheikh Huzaifi a Madina, dukkan fa da sakamakon haƙurin aure aka same su. Inda ba a yi haƙuri ba, da wannan alherin bai samu ba. To abun da nake so mu gane shine fa aure alheri ne mai girma, amma ba a samun alherin sai miji ya fi ƙarfin zuciyarsa, mace ma ta fi ƙarfin zuciyarta, an kai tunani nesa tukunna sai a samu alherin. Wannan ya sa taya murnar aure da kuma ta'aziyya na rasuwa ƙarshen su duka shine sai haƙuri. Ladan rasuwa sai ka yi haƙuri Allah ya baka. Alherin da ke cikin aure, miji da mata sai sun yi haƙuri da juna Allah ta'ala zai ba su. In ba yi haƙuri ba, ba za a samu wannan ba. Shi sa sharaɗi ne idan ana son alherin aure a yi haƙuri. Haƙurinmu ne ke gajiyawa. Maza haƙurinsu ya yi ƙaranci, mata haƙuri ya yi ƙaranci. Na biyu, kyautata wa juna ya yi ƙaranci. Na uku, tuna alherin juna ya yi ƙaranci. Na huɗu, godiya ga Allah ya yi ƙaranci. Waɗannan su ne irin matsalolin da suke mamaye gidaje a yanzu, ya sa muke samun kanmu a cikin halin kakanikayi. Wajibi ne mu yi ƙoƙarin kyautata wa juna. Akwai misalai da dama na magabata da ke nuna mana haƙurin aure tsakanin maza da mata. Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi yana cewa aqamat Ummu Salih ma'i 20 sana lam nakhtalif ma'aha fi kalimatin wahida. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ya ce na zauna da Ummu Salih iyalinsa shekara 20, ya ce wallahi ba mu taɓa samun saɓani na kalma ɗaya da ita ba a rayuwa, ba mu taɓa zama muna musu ba. 20 years suka yi tare amma ba a yi musu ba. Saboda me? Ba wai ɗaya bai ɓata wa ɗaya rai ba ne, shine idan ɗaya ya ɓata ɗaya rai, ɗayan baya ba da amsa. In ka ga abin da zai sosa maka rai daga wurin iyali, ko ka fita gaskiya, to ka fi ƙarfin dokin zuciyanka. In kin ga abin da zai faru daga mijinki, ko kin fi shi gaskiya, ki fi ƙarfin dokin zuciyanki. Idan kowa ya hau dokin zuciya, to ba za a fahimci juna ba. In ba za a fahimta, sai bayan an yi barna tukunna a fahimta, a zo a ba wa juna haƙuri. Wannan barnar da kuma lafuzza marasa daɗin za a shekara 20 ko 30 ana tuno su, don an riga an faɗe su. Mu duba maganar da Ummu Darda da Abu Darda suke. Yana ce mata idan kin ganni, radiyallahu anhuma, in kin ga na yi fushi ki yi haƙuri. Ke ma idan na ga kin yi fushi zan yi haƙuri, ba zan baki amsa ba, saboda idan dukkanin mu bi muka haura ba za a fahimci juna ba. Don haka in kin ga na yi fushi ke ki haƙuri, ke ma idan na ga kin yi fushi insha Allah ta'ala zan yi haƙuri, ba zan bata rai da ke ba. Ko da ka fi iyalinka gaskiya, in ranta ya ɓaci ta riga ga ɓacin ran, so ka da abun wasa, haba gimbiya, haba ummuwa da zo mana, wannan fushi ne nawa za a sayar mun shi, zo zan saye shi, a zan sayar maka 10,000, a to na taya 5,000, ka da abin raha. Ke kuma idan ya mai raha kar ki da kina bunu ba zan sayar ba, ba haka ake yi ba.
In ya mai da abin raha, sai ki dan sassauto, ko ba komai ki dan yi murmushi. In kika ga mai gida ya kusa ta, karki ta, to kai me yasa kullum sai faɗa? Karki haka. A haba mai gida, to wannan abu ya za a yi, wannan fushin ya za a yi ne yau na saye shi, yau me zan yi ne tukunna a yi wannan fushin ya tafi? A to sai kin biya, sai kin yi kaza da kaza. To nawa zan biya? A to aikin sai da zaki ki biya. Sai a mai da abin raha. In aka yi wannan, to sai ga cikin taimakon Allah ta'ala an magance matsala. Amma in dai ba haka ake ba, to fushin ba zai kare ba. Dole idan miji da mata suna tare a gane babu ma'asumi. Dole miji zai miki kuskure, dole zaki masa kuskure. Mu duba hadisi cikin Sahihul Jami' a mujalladi na 4, hadisi na 171, da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan dan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi su ne waɗanda idan sun yi kuskure suke tuba zuwa ga Allah ta'ala. So da haka wajibi ne ki ɗauka mijinki mai kuskure ne, kai ka ɗauka matarka na iya yin kuskure. Amma me alherin a yafe wa juna, a tuna alherin juna. Banda wannan, ga maza mafiya yawa na fi ba mu laifin a wani ɓangare, ba wai don duka laifi namu ba ne, saboda bisa ga yanayin halittarmu mu ya dace mu fi haƙuri, bisa ga yanayin halittarmu mu ya dace mu fi juriya, bisa ga yanayin halitta mu ya dace mu fi haƙuri da kuma yafiya, bisa ga yanayin halittarmu mu muke shugabantan gida, shi kuma babba juji ne. Wasu al'amuran dole kai ne ake so ka nuna tsari na shugabancin da za ka iya mu'amalantar matsalolin gidanka, kuma ka gane cewa duk alherinka a duniyan ana so a gane mai alheri, babu wanda ya kai alherin da kake a gidanka. Ga hadithin Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Da kuma wata riwaya, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Wannan hadisi yana cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi 284. Kaga me yake bayyana mana? Mafi alkhairinku shine mafi alkhairinku ga iyalansa. In kana so ka zama mafi alherin mutane, to ya zama alherinka ga iyalanka yafi na ko'ina. Kana yafe mata, kana haƙuri da halayenta, kana ƙoƙarin gyara mata kurakurai ta hanyar da ya dace, kana ƙoƙarin yi kyautata mata, kana ƙoƙarin ba su ɗan kuɗin kashewa, kana ƙoƙarin ilmantar da ita, ta gani a fili cewa tausayin nan na hakikatan ne, ba a baki ba ne, tausayi ne na hakika. Mu gyara gidajenmu, ya zama gidajenmu waje ne da za mu samu nutsuwa, ya zama akwai tausayi da mawadda. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin Suratul Rum kenan, aya ta 21. Mu yi ƙoƙari ya zama gidanmu a samu as-sakina, gidanmu a samu ƙauna, gidanmu a samu tausayin juna. Wannan ba zai yiwu ba sai mun yi haƙuri, sai mun fi ƙarfin shaidan akan zukatanmu. Allah ta'ala ya ƙara mana haƙuri da juna. Na'am, ƙaran ma bismillah, ina za mu tashi? 200 da muna Bakara 200 da kan aya ta 246. So ya nuna da yake nan Bakara ba za ta gamu ba banan mu. To Allah ta'ala ya sa ya zama alheri insha Allah ta'ala. Mun fara aya ta 246 ba mu kammala ta ba, yau sai mu kammala ta insha Allah ta'ala, mu shiga aya ta gaba ko ayoyin gaba idan Allah ta'ala ya sa zai yi insha Allah. Mu yi ƙoƙari kuma mu kammala kissa din in zai yi zuwa aya ta 256 zuwa gobe idan zai yi, idan hakan zai yi. In za mu yi haka kuma sai mun ɗan yi zuƙu kenan ko? To Allah ya mana jagoranci, bari mu gwada insha Allah. No harm in trying.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا ولما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Bismillah.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Alam tara ba ka yi dubi dubi na tunani ba ilal mala'i zuwa ga jama'a min bani Isra'ila daga cikin manya-manyan banu Isra'ila min ba'adi Musa wanda suka zo bayan Annabi Musa, Musa bin Imran, idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka gaya wa annabinsu lahum ba'ath lana malikan, cewa ka tayar mana da wani jagora, wani sarki, wani ka'idi, nuqatil fi sabilillahi, saboda mu yaƙi a tafarkin Allah. Kala sai ya ce hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, ba kwa tunanin idan an wajabta muku yaƙin kuma za ku ƙi yin yaƙin? Kalu suka ce wa malana alla nuqatil fi sabilillah, menene yasa ba za mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna, bayan an fitar da mu min diyarina daga gidajenmu, wa abna'ina, kuma an cire 'ya'yanmu daga gidajen namu kenan. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka wajabta musu yaƙi, tawallau, sai suka juya da baya, illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan ne daga cikinsu suka tsaya. Wallahu Allah alimun mai ilimi ne bizzalimina da abin da azzalumai suke aikatawa. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci da kuma azzalumai. Wannan aya mun fara tafsirin ta jiya, lokaci halinsa, babu laifi yau mu waiwaya sai mu wuce da gaggawa inda ba mu fassara ba. Jiya mun fassara alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila, shin ba ka yi dubi ba? Shine ru'yatul fikr, dubawa na tunani, ka kalla. Ilal mala, al mala su ne ashraf na mutane waɗanda ake ganin su manya ne daga cikin banu Isra'ila waɗanda suka zo bayan Annabi Musa, Musa bin Imran. Idh qalu, lokacin da su mutanen banu Isra'ila suka ce linabiyyin, ga annabin da Allah ta'ala ya turo musu. Qur'ani ya ɓoye suna, so da haka kenan sanin sunan bai da wata fa'ida ta musamman, don da akwai Allah ta'ala ba zai ɓoye ba. Duk da haka bai hana mashhuran malaman Qur'ani da tafsiri su ta lalimin nemo sunan. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce sunan shine Shamwil bisa ga fahimtarsa radiyallahu anhu. Su waɗannan jama'a suka ce wa annabinsu ib'ath lana, lahum ba'ath lana kenan, ka tayar mana malikan, mala'ik, abin nan sarki. Mun yi bayani bambancin tsakanin malak shine mala'ikan an sa wa lamun fataha, malik in aka saka kisra iya nufin wani wanda yake da iko akan wani ɓangare kamar sarauta. In an ce malik kuma shine mamallaki Allah. So da haka tushen kalma ɗaya ne, in ka ce malikun ya zama wanda ya mallaki komai da komai, Allah ta'ala. In ka ce malik ya zama mai sarki da ke da fawa na sarautan wata ƙasa wanda yake mulki a kanta. In kuma ka ce ainihin malak ya zama mala'ika. Mafhum? Tayyib. Suka gaya masa ka tayar mana da wani shugaba, nuqatil, za mu yi yaƙi, fi sabilillah, a tafarkin Allah. Kala sai ya ce hal asaitum, wa fi qira'atin hal asaitum, In kutiba ai in furida, ba ku tunanin za a farlanta alaikumul qitalu, yaƙin ya zama wajibi akan ku, Allah tuqatilu, kuma ba za ku yi ba. Asaitum ɗin nan littawaqqu ne, ba ku tunanin akwai probability ko akwai possibility a kuma ce ku yi yaƙin da kuka roƙa ku ki? Saboda me? Saboda dan adam iya tambayan abu a bashi kuma yake aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya in tubdu lakum tasu'ukum. Mutum shi zai tambaya ya roƙa abu da yake nema cikin suratul ma'ida kenan, aya ta 101. Shi zai roƙi abun kuma a bashi sai ya ki. Shi yasa Allah ke cewa kar masu imani, kar ku yawaita tambayan abu, don akwai abin da za a gaya muku ba za ku aikata ba. Tambayoyin da Banu Isra'ila suka yi wa Musa alaihi salam akan yanka saniya a ayoyin Bakara da muka yi tafsiri sun ishi mutum hujja. Su suke ta tambayan, ana ƙara ba da amsa, suna ƙin yi. Shi yasa a ƙa'idar addini ba ko me za a yi ta tambaya ba. Mutum idan ya sa wani abu a gaba yana son aikata, sai ya tambaya don a karantar da shi yadda ake. An ba shi fatawa kuma sai ya wuce ya aikata. Ba kawai mu tambaya don mu ji daɗi ba, sai dai mu yi tambaya don mu bauta wa Allah. Mafhum? Tayyib. Shine ya ce suka ce qalu, a nan za mu tashi. Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Me yasa ba za mu yi yaki a tafarkin Allah ba? Me zai hana mu yi? Wa malana, me yasa ba za mu yi ba? Saboda sanadin da zai sa a yi yaki da ya fi taɓa ɗan adam shine ya faru gare su. Wa qadi, wannan littahqiq ne. Ukhrijna, ukhrijna, an cire mu da ƙarfi. Min diyarina ay min buyutina wa min biladina. An cire mu a gidajenmu da garuruwanmu da ƙasarmu, an kore mu. Namu ne, amma saboda zalunci aka cire mu. Wa abna'ina, sannan bayan nan an cire mu tare da 'ya'yanmu. A wani halin ma an raba mu da 'ya'yan namu. Bi ma'ana an cire mu, an cire 'ya'yanmu, an raba mu da gidajenmu, an raba mu da me? Da 'ya'yanmu. Saboda min diyarina wa abna'ina yana iya ɗaukan cewa an raba mu da gidajenmu da 'ya'yanmu. Saboda me? Saboda abna'ina ya zama ma'atufun ne ala diyarina. To sai zama an raba mu da gidajenmu da 'ya'yanmu, yana ɗaukan wannan tafsiri saboda illa ta jarri da ta bayyana a kai. To kaga babban abun da ke sa yaƙi, kamar da muka yi bayani a baya, a musulunci akwai a yi emancipating the oppressed, a 'yanto wanda aka zalunce shi. Wasu mutane an zalunce su, tutiya za a yi a 'yanto su. Na biyu, ana iya yi liddifa, shine self defense, don kare kai. Kuma daga cikin mafi munin zalunci da ake wa mutane Allah yake halattar musu yaƙi shine cire su a gidajensu. To a mafiya yawa Allah ta'ala yakan ba su dama su yi yaƙi don su koma garinsu su kwaci ƙasarsu ko abin da ya kama da haka. Arama, za ka iya nemo mana misali a cikin misalan Ƙur'ani?
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Jazakumullahu khaira. Wannan misali ne mai kyau cikin suratul Hajji aya ta 39 zuwa ta 40. Allah ta'ala ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga wanda ake yaƙar su ake kashe su da cewa an zalunce su. Kuma lalle Allah ala nasrihim laqadir, akan taimakon su mai iko ne. Sai ya ce alladina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Su ne wanda ake cire su daga gidajensu babu wani haƙƙi illa an yaqulu rabbuna Allah. Kawai dalili shine sun ce Allah shine mahalicinmu. Akan addini ake cire su. Kaga a nan sai Allah ya ba su ikon su yi me? Su yi yaƙi don su koma garuruwansu. To sai shaza waɗancan ayoyi da aran ma ya kawo mana na hajji na fassara wannan. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Da haka an samu izinin waɗanda Allah ta'ala ya halattar musu da yin yaƙi ko ma ya wajabta musu a wani hali. Mafhum?
Tayyib, falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da Allah ya farlantawa waɗannan mutane daga cikin Banu Isra'ila, su mala ɗin, mala'u min Bani Isra'ila, da Allah ya ce to yanzu an farlanta, tawallau, sai suka juya da baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikinsu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya ce mafiya yawa in kaga an ce qalil, shine adadin da tsananinsa in yayi yawa shine ya kai kashi 1 cikin 3. So da haka in mutum 30,000 ne aka ce 10,000 sun yawa, za ka ce qalilun. Amma duk abin da ya haura 1 over 3, kashi 1 cikin 3, ba a ce masa qalil. Yana ɗaukan kashi 1 cikin 3 ne sai a ce qalil. So shine mafiya yawansa. In ya sauka da haka, 10,000 a cikin 30 qalilun ne, 5,000 a 30 qalilun ne, 1,000 qalil ne, uku qalil ne, biyu qalil ne, wahid ƙwaya ɗaya qalil ne. Amma in ya haura one third, kashi 1 cikin ukun abu, to ya wuce a ce masa qalil. So daga sai yan kaɗan. To kaga kenan adadin nasu bai wuce kashi 1 cikin 3 ba. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa sun kai 80,000, amma da aka ce ai yaƙin, 76,000 ba su yadda ba, mutum 4,000 suka amince. 76,000 sun ki. Su suka roƙa, suka yi addu'a, suka matsa wa annabi sai ya sa musu jagora, kuma ya yi. A cikin 80,000 da suke ta sai an yi kaza, to shikenan da aka ce ayi kuma sai suka ƙi. Wannan ita ce asalin siffar ɗan adam. Shi zai roƙi abu a bashi, amma ba zai yi ba. Su suka buɗe wuta sai an musu, kuma annabin ya musu, amma ba za su yi ba. Shine halin ɗan adam. Ɗan adam mai wuyan gane hali kenan. Su suka roƙa, sai Allah ta'ala ya ce illa qalilan. Shi yasa a Qur'ani wani lokaci sai ka Allah na maka cewa mutane da yawa in ka bi su sai su halakar da kai.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Wannan cikin An'am aya ta 116, Allah ta'ala ya ce wa in tuti akthara man fil ardi, in ka bi mafiya yawan waɗanda suke bayan ƙasa, in dai majority kake aiki da shi, to yudilluka an sabilillah, za su iya raba ka da hanyar Allah, za su iya sa ka tabbatar ka bata. So a koda yaushe musulunci ba kullum ake gane majority shine da dai ba. Wani lokaci minority sai ya zama daidai, majority ya zama kuskure. Wani lokaci majority ya zama daidai, minority ya zama kuskure. Amma mafiya yawan mutane, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam, in dai bayi da imani kuma bai fahimci addini ba kuma bai yi karatu ba, to mafiya yawa majority a bata ake samu. Abin da ke sa majority ya zama akan daidai shine ilimi mai zurfi, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya kama da haka. Amma in babu wannan, to nan ko baya zama daidai. Mafhum? Tayyib. Shi sa Allah ta'ala ya ce tawallaw illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Wallahu, shi Allah, alimun, mai ilimi ne, bi zalimina, da azzalumai. Wannan yana ƙara ba mu kuma menene tafsirin zalunci. Abinda muka fa sani zalunci shine wadu'u shay fi ghairi muhallihi. Zalunci shine mutum ya shiga wani abun da yake ya sa abu a gurbin da ba nasa ba. To ana samun zalunci a cikin aikatawa, shi muka fi sani. To amma a wannan aya muna fahimtar ana samun zalunci a cikin rashin aikatawa, saboda su sun zama azzalumai don ba su aikata ba ne. Ashe yadda ake samun zalunci a aiki, ya daki wane, ya saci dukiyar wane, ya zagi wane, ya yi wane kazafi, ya zama zalunci. To wani lokaci kuma a rashin yin aikin zaluncin ke fitowa. Me dalili? Don su a nan sun zama azzalumai saboda rashin bin umarnin Allah subhanahu wataala. Wannan tafsiri na zalunci ne da yake buya wa mutane da yawa. Ana samun zalunci a cikin rashin aikata umarnin Allah. Mafhum? Tayyib. Allah ya kare mu daga zalunci da azzalumai. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna Allaha, lalle Allah, qad haqiqa ba'atha, ya tayar, lakum, gare ku, Taluta malikan, a matsayin shugaban ku, sarkin ku, jagoran ku. Ana amsa musu kuma qalu, suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a yi kuma Ɗalutu ya jagorance mu? Shi wane ne? Wa nahnu ahaqqu bil mulki min, mu muka fi dacewa mu yi mulki ba shi ba. Walam yu'ta sa'atan min al mal, shi kan ai dan talakawa ne, ba kowa ba ne, bai da wani dukiya, arzikinsa bai kai ba. Kala, sai annabinsu ya ce, inna Allah, lalle Allah, inna Allah astafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi a kanku, wa zadahu, ya ƙara masa, bastatan, yalwa, fil ilmi, a cikin iliminsa, wal jisim, da kuma jikinsa. Wallahu, Allah, yu'ti mulkahu, yana ba da mulkinsa, mai yasha, ga wanda ya so. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, kuma mai ilimi ne. Mafhum? Tayyib. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, shine annabin da suka roƙa a baya, suka ce masa, iz qala li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan. To wannan annabin sai ya ce musu, inna Allaha, lalle Allah, qad ba'atha lakum, ai bi ma'ana arsala lakum, Allah ta'ala ya turo wani, shine wato Talut, a matsayin malikan, shine jagoran ku, sarkin ku. Wannan ke kuma ƙara bayyana mana tawabi'un shi annabi, saboda annabawa suna da humility. Bai ce na yi appointing ba, sai ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum, sai jingina abun zuwa ga Allah. Mai dalili? Don ya nuna musu cewa annabawa suna yin abu ne kawai don tabbatar da abin da Allah yake so, ba su saba wa Allah. So ko da shi ya zaba musu, to yanzu sai jingina zuwa ga Allah. Don me? Don abin da za su yi bin umarnin Allah ne, kuma shi dan aike ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sai ya ce qad ba'atha lakum Talut. Shi Talut a nan shine maf'ulun bihi. Malamai suka ce Talut a tarihi ya bayyana kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu anhu, ɗalibin sa Qatada ibn Di'ama ibn Qatada da Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah suka kawo shi, da cewa wani mutum ne zaki, mai basira, alimun, mai ilimi, fasihun, mai fasaha, hakimun, mai hikima. Bi ma'ana iya da wasu qualities da Allah ya bashi na ilimi da fasaha da makamantansu. Me dalili? Saboda haka Allah yake idan zai zaɓi wani abu ya bashi, sai ga mutum ya masa kyauta da wasu irin ni'imomi. Shi yasa dukkan annabawa da manzanni da Allah ya turo, za ka ga kowa iya da wasu qualities, exceptional qualities da za su burge ka. Kuma in shugabanci ya zama zaɓin Allah ne, to haka za ka ga ya bayyana. Sai ka ga akwai wasu qualities, wasu irin manaƙib da ke burge ka tare da mutum. Mafhum? Tayyib. To ana cewa an sanya Taluta jagoranci, sai su kalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a iya zama kuma shi zai mulke mu? Ai mu ne almala, mu ne ƴaƴan manya, shi kuma Ɗaluta ai talaka ne. Yaya za a yi wanda yake bai da wani abu kuma in Allah zai turo sai turo Ɗalut? Me dalili? Ba za a duba ko gidan suwa da ko gidan suwa da ko gidan suwa da ba, gidan manya? Me yasa ba za a turo a ciki ba? Wannan shine kuma abin da ake cewa cutar hassada. Sai cutar hasada ta bayyana, me yasa Ɗalutu ba wani ba? Kuma daman ba a raba mutane da ita. Aran ma za ka iya nemo mana misali? Am yahsuduna.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Cikin Nisa'i aya ta 54 Allah ta'ala ya bayyana am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, shin suna yi wa mutane hasada ne saboda abin da Allah ya ba su na falala? To a nan sai suka ce Ɗaluta ya za a iya zama shine shugaban su, wane ne shi? Shi yasa Allah ta'ala da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ya za a yi mulke mu? Wa nahnu, suka ce mu a haqqu bil mulki minhu, mu muka fi dacewa mu yi shugabanci ba Ɗalutu ba. Saboda Allah ta'ala haka yake, sai ya sanya wani ya zama maka ciyaman ɗin local government, ba kowa ba ne. Wani gwamnan garin ka ma sai ya zo birni ya mulke ka, amma asali a state ɗin ma ɗan ƙauye ne. Saboda mai haka Allah yake yi. Wani shugaban ƙasan sai Allah ya bashi, shi ba ɗan uwa ba ne, sai Allah ya bashi, saboda shi Allah idan zai baya shawari, kuma baya duba menene gidanku ya baka. Allah ta'ala ya ga dama sai ya baka, ba sai kai dan wani ba ne. Sai ya hana 'ya'yan manya, sai ba 'ya'yan talakawa.
Shi yasa suka ce yaya za a iya zama ya mulki, wa nahnu ahaqqu bil mulk, kuma mu muka dace mu yi mulkin. Sai ka ga limamin masallacin ku babansa talaka ne, amma munsa akwai billionaires. Sai ka ga liman ya zo yana limanci a masallaci, bayansa gwamna na tsaye, babban ɗan kasuwan jihar na wurin, amma limamin ba ɗan kowa ba ne, wataƙila babansa bai da 10,000. Shi mai yiwa abin da za a ci gobe a gidansa babu, amma kuma shi ne shugaban sallah. Dole sai ya yi ruku'i su yi, sai ya ɗago su ɗago, sai ya yi sujada su yi, sai ya ɗago su ɗago. In suka ce shi liman ba kowa ba ne, ba za mu bar biyayya ba, sai su bata sallar, kuma Allah ba zai karɓa ba. So duk wannan shugabanci ne. A mota fa shugabanci ne. Sai direba ya tuka ka a mota, lokacin da yake tuka ka fa in ya ga dama halakar da kai, sai dai in Allah ya kare ka sai halakar da kai. Time da ka shiga mota direba kana tuka, waye shugaban mota? Direban shi yake shugabanci. Kai dai an barka ne a gefe kana yi nan yi nan, in ya ƙi sai je jefa ku a cikin rijiya ko a cikin kwari ko ƙarƙashin gada. Duka wannan mulki ne. A lokacin da ya riƙe stiyari shine shugaban tafiya. To haka Allah ta'ala yake yi. Suka ce me yasa zai shugabance mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki min, saboda mu muka dace mu yi mulki, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ba a bashi yalwa a dukiya ba. Bi ma'ana ba su ce talaka ba, amma sai suka ce dukiyarsa ba ta kai iyaka ba. Tunda a ce sa'a, don haka bai zama iya da yalwa ba, bi ma'ana bai daga cikin gidajen da aka san su ne masu arziki a ƙasarsu. To yaya za a yi shi ya zama shugaba? Yaya za a yi ya zama kwamandan su? Ya za a yi ya zama gwamnan su? Ko ya za a yi ya zama kaza? Wannan kaga abin da suka so. Daman sunna ce ta Allah. Duk inda Allah ta'ala ya sa wani yayi gwamna, yayi shugaban kasa, wani ya zama liman, wani ya zama shugaban majalisar malamai, wani ya zama shugaban al'umma, wani ya zama sarki gari, wallahi sai an samu irin wannan. Sunna ce ta Allah. Hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an masa a wurare da yawa Qur'ani ya haka. To aran ma ka nemo mana ko misali.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Zukhruf kenan, aya ta 31 da 32. Misali ne mai kyau aran mai kawo. Allah ta'ala ya ce lokacin da aka saukar da Muhammad Qur'ani da annabta, sai Allah ya ce sai suka ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa wannan Qur'ani ba za a saukar da shi akan dan babban wuri ba? Sai a saukar da dan Makka, ga mutanen Ta'ifa, ga mutanen Madina, ga kaza, ƴaƴan manya, sai a ɗauko wani wanda maraya ne sai a bashi. Yayi za a yi haka? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, tambaye su, su suke raba rahamar Allah ne da za su kalubalanci Allah, su suke rabawa? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke raba musu hanyar rayuwa a duniya, wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce haka muke ɗaukaka wasu akan wasu. Allah ta'ala sai ya ɗaukaka wanda ba kowa ba, ɗan ƙauye sai ya zama shine gwamna, shine limamin mafi girman masallaci, sai ya zama shine sarki, shine sai ya zama shine kaza. Allah ta'ala ya ce haka muke raba rahama, ba wanda ya sai kalubalance mu. In kun ga dama, Allah ya ce ku riƙe su abin izgili, amma dai mun ba su rahama din da muke so mu ba su. Wannan shine abin da ya faru akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala sai ya ce qala, ka ce musu inna Allah, lalle Allah, istafahu alaikum. Kalmar istafa daga safwa ne. Asalin kalmar shine istafa da ta'un ne, istafa. Sai aka canja ta'un din sai ya zama ta'un, sai ya zama istafa. Daga nan aka samu sunan Mustafa, shine zaɓe, zaɓe, istafa ya zaɓa. To inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓi Jaluta da ba kowa ba a kanku. Haka Allah ta'ala ya ga dama, don sunnar Allah ne kan zaɓi wani akan wani. Akwai misali?
إنه
Allahu yastafi min al-mala'ikati.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Jazakumullahu khaira. Allahu yastafi min al-mala'ikati, kaga Allah yana zabo a cikin mala'iku, rusulan wa minan nasi, a mutane ma yana zaba.
Zai zama cikin Suratul Hajji aya ta 75. So da haka inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu, ya ƙara masa bastatan, yalwa, fil ilmi, a ilimi, saboda ba a mulki sai da ilimi. To Allah ta'ala ya ba shi ilimi, wal jism, kuma ya masa ƙari na lafiyar jiki. Waɗannan qualities biyu ne na shugabanci. Na farko mafi muhimmanci shine ilimi. In babu ilimi, kuma mafi muhimmancin ilimi a leadership shine ilimin addini. Babu ilimin da ya kai ilimin addini. Duk wani ilimi a duniya bayan ilimin Qur'ani da hadisi ne. Ilimin medicine iya da amfani, public administration iya da amfani, business administration iya da amfani, amma in mutum musulmi ne, babu ilimin da ke da amfani a leadership kamar ya zama mutum ya fahimci Allah ya ce, annabi ya ce. Babu wanda ya kai wannan muhimmanci. In aka samu wannan, to duk wani ilimin rayuwa kuma da ya karu aka yi, to ni'ima ce, kuma zai zama mataki ne na yin nasara. Mutum ba zai riƙe ce kawai ilimin Qur'ani kadai zai karanta shugabanci ba, Qur'ani da sunna, sannan bayan nan ya san rayuwar da yake ciki, mai duniya ke gudana. Amma dai asas na shugabanci shine Allah ya ce, annabi ya ce, musamman in musulmi ne, ko musamman in jama'ar da ake shugabanta sun yarda da Allah. Wannan shine misali wanda yake mai sauƙi, kuma muna da misalai da dama da Allah ta'ala ya yi ishara zuwa ga wannan waɗanda ya ba su mulki, ya kuma bayyana cewa ilimi na daga cikin dalilin ni'ima da Allah ta'ala ya ba su.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Qala ja'alni ala khaza'inil ardi. Annabi Yusuf ya ce wa shugabansa a zamanin, ka sanya ni akan khaza'in, ya bashi minister of finance a lokacin. Ya ce inni ni hafizun, mai kiyayewa ne, alimun, mai ilimi ne. Kaga Annabi Yusuf ya zama minister of finance don me? Don iliminsa. Wannan cikin Suratu Yusuf aya ta 55. Wannan kaga muhallin shahid, sai ya ce inni hafizun, kuma sai ya ce alimun, mai ilimi. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya bashi shari'a. So da haka shi yasa Allah ne ya ce wa zadahu, sai kara masa bastatan, yalwa, fil ilmi, a ilimi, wal jism, da kuma jikinsa. Bi ma'ana Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi lafiya. Wannan yake bayyana duk wanda Allah ya bawa shugabanci, sarki ne, kansila ne, mai anguwa ne, dagaci ne, gwamna ne, ko abin da ya kama da haka, in dai kana shugabantar al'umma, duk girmanta duk kankantanta, to kar ka gajiya wajen sanin dokokin Allah subhanahu wata'ala, dan su za su taimaka maka abin da kake kai kai ka aljanna ba wuta ba. Mafhum? Tayyib. Wallahu, Allah, yu'ti mulkahu man yasha. Sai aka ce annabin su ya ce musu Allah yana ba da mulkinsa ga wanda yake so. Wannan kuma sunna ce ta Allah, in ya tashi ba da mulki yana ba wanda yake so, ba mutum ne yake tilasta Allah ya bayar ba, Allah ne yake bawa wanda ya so.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Wannan zai zama Ali Imran aya ta 26. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah shine mamallakin mulki, yana ba da mulki ga wanda ya so, yana kuma ƙwace mulki ga wanda ya so. Don haka sunna ce ta Allah, in zai ba da mulki ga wanda ya ga dama ne. Mutum bai ba wa kansa mulki, sai dai Allah ya bashi. Ba mai iya kai kansa ya zama sarki, ba wanda ya isa sa kansa ya zama limamin juma'a, babu wanda ya isa sa kansa ya zama gwamna, ba wanda ya isa sa kansa ya zama shugaban malamai, sai wa? Sai dai Allah ta'ala ya bashi. Da sarauta da mulki da komai na Allah ne, kuma yakan ba wanda ya so. Waɗanda Allah ya ba su, Allah ya sa su ci jarrabawa. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, kuma mai ilimi ne. Na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu, inna ayata mulkihi, lalle alamar mulkin shi Dalut, ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakina, wani abu mai kama da akwati zai zo muku wanda aka yi shi da katako, a cikinsa akwai sakinatun min rabbikum, wata nutsuwa ta musamman daga wurin mahaliccinku, wa baqiyatun, sannan akwai kuma burbudin mimma taraka alu Musa, na abin da mutanen Musa suka bari, wa alu Haruna, da kuma mutanen Haruna, wanda za su kawo akwatin, tahmiluhul mala'ika, mala'iku za su ɗauko su kawo shi, baina sama'i wal ardi. Inna fi zalika, cikin wannan, la'ayatan, akwai aya, lakum, gare ku, in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne. Wa qala lahum nabiyuhum, lokaci ya ja, zan fassara da dan gaggawa. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce musu, inna ayata mulkihi, aya shine alama, alamar mulkin Daluta akan ku, ay ya'tiyakum tabut, shine akwati zai zo muku, ko an ta'tiyakum tabut, akwati zai zo muku, a nan shine fa'ili. Fihi, a cikinsa shi at-tabut din, sakinatun, akwai as-sakina. Menene sakina? Nutsuwa. Min rabbikum, daga wurin mahalicinku. Wato nutsuwar shine Allah ta'ala na farko zai kara wa shi Daluta nutsuwa, na biyu kuma za a kawo akwatin tare da nutsuwa. Na biyu, wa bakiyatun, akwai sauran mimma taraka alu Musa, abinda mutanen Musa suka bari, wa alu Haruna, da Haruna, saboda Musa da Haruna zamani ɗaya suka yi. To sai aka kira alama shi ne za ku ga sauran al'amura na abubuwan Musa da Haruna za su zo a cikin akwatin. Wannan in kun ga ya zo da shi, to ya tabbata cewa shugabancinsa daga wurin Allah ta'ala ne. Za a ba ku alama. Wato game da muka sani, ana ba wa annaba da manzanni mu'ujiza, su kuma sauran mutane sai a ba su wani abu na karama. To wannan shine abun da zai zo da shi zuwa gare ku daga wurin Allah ta'ala. Tahmiluhul mala'ika, kuma wanda za su kawo wannan abun gare ku dan ma a karrama ku, ku mala'u min bani Isra'ila, mala'iku ne za su kawo. Kaga tunda an ce mala'iku za su ɗauko wannan akwatin da abubuwan da ke cikinsa, yake kuma ƙara bayyana mana cewa mala'iku halittu ne na Allah ta'ala, ba yadda ake cewa kawai wai abu ne da ba a ganin su, a ba su da jiki, ba su da komai, sai aka mai da su kawai wani spiritual abu ne. Cewa mala'ika zai ɗauko akwati yake na maka cewa mala'iku halittu ne na Allah ta'ala, kuma halittu da suke da shape, tsarin halitta da Allah ta'ala ya halicce su.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Wannan aya ta farko a Suratul Fatir, ina ga abin da aran ma yake so ya mana istishhadi da shi a nan wurin shine Allah da ya kira mala'ikun sai ya ce alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Allah ta'ala ya ce ya halicci mala'iku, ya sanya wani iya da fuka-fuki guda biyu, wani guda uku, wani guda huɗu, kuma ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. A cikin wannan ma Allah ta'ala yana ƙara wani. Mala'ika Jibril ya zo daren Isra'i da Mi'raji, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa na gan shi lahu sittu mi'a jina, fuka-fuki 600 yake da shi. Guda ɗaya da ya buɗe ya tara sansanin sama gaba ɗaya, bi ma'ana ko rana ba za ka gani ba. Ya ajiye 599 a matsayin reserve, bai aiki da su ba. Shi sa wasu mala'ikun girman halittarsu ya wuce tunanin mutum. Halittun da yadda Allah ya halicce don haka yadda ake cewa kawai rauhaniyai ne, a abu wani abu ne kawai spiritual, a mala'iku halittu ne na Allah, suna da halitta yadda Allah ta'ala ya halicce su. Wannan yasa suka ɗauko wannan akwati ɗin. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika, lalle wannan la'aya, akwai wa'azi, akwai aya ta wa'azi, lakum, gare ku, ku mutanen Dalut, da kuma mu a yanzu da ake karanta mana Qur'ani, gare mu, in kuntum mu'minina, in ku masu imani ne. Abin da ya faru tsakanin annabi da mutanensa da Daluta wa'azi ne ga masu imani. Kissar bata kare bayan Allah ta'ala ya kai mu gobe, idan zai yi saura aya kaman guda uku a cikin kissar da kuma aya ta huɗu kammalawa, sai a tsayar. In Allah ta'ala ba mu iko gobe sai mu kammala wannan darasi, idan bai ba mu iko ba kuma sai mu kwana inda Allah ta'ala ya kaddara.
Sai shekara mai zuwa idan da nisan kwana. Wannan na Allah ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.